Wata ƙungiya mai suna Rochas Okorocha, wadda ake yi wa laƙabi da Sabuwar Najeriya, ta bayar da tallafi na hatsi da shinkafa da siga domin tallafawa al'umma bisa ga dibi da zowar azumin watan Ramadana a nan cikin jihar Katsina. Ƙungiyar an asasa ta ne bisa ga nufin tallafawa al'umma, musamman marasa galihu da kuma gajiyayyu. Sanata Rochas Okorocha, wanda ya samu wakilcin Alhaji Musa Gafai, wanda shine ya ba da wannan tallafi a farfajiyar hilin Gafai Charitable Foundation da ke cikin jihar Katsina.
Makasudin wannan taro shine shi shugaban wannan tafiya, His Excellency Distinguished Senator Rochas Okorocha, shine ya asasa wannan tafiya a cikin jihar Katsina. Baya ga haka, ya zaɓe mu a matsayin jagorori wanda za su gudanar da wannan tafiya a cikin jihar Katsina, wanda a yanzu aka ba ta suna New Nigerian. Ma'anar New Nigeria, sabuwar Najeriya. Wannan sabuwar Najeriya za ta tafi da matasa maza da mata, za ta tafi da magidanta maza da mata, za ta tafi da kowa da kowa a faɗin Najeriya. Kuma wannan New Nigeria za ta jagoranci tafiyar mai girma Sanata Rochas Okorocha. Makasudin kuma wannan tallafi da muka ba da shine ya za a yi muga cewa mun taimaki 'yan uwanmu waɗanda za wannan watan azumi ke karatowa, ya za a yi mu taimake su yadda za su samu damar yin wannan ibada tasu cikin jin daɗi. Wannan ne shine makasudi mai girma Sanata Rochas Okorocha ya ce a zo a taimaki al'ummar jihar Katsina da abinci. Wasu an ba su shinkafa, wasu an ba su suga, wasu an ba su gero domin su ji daɗin gudanar da wannan ibada tasu.
Halin yanzu ƙungiya nawa ce ta amfana?
So a taƙaice mun ba ƙungiya sama da kusan 100 a cikin faɗin jihar Katsina, kuma a kiyasin mutanen da muka ba, mun ba sama da mutum 700, wanda wannan abin kusan yau ita ce kusan rana ta uku ko ta huɗu muna gabatar da wannan programs, kuma wasu sun amfana da kuɗi domin su je su ci gaba da tafiyar da harkokin rayuwarsu.
Shugaban ƙungiyar mai suna Sabuwar Najeriya, Rochas Okorocha, wanda ya samu wakilcin Alhaji Musa Gafai, wanda shine shugaban tafiyar a yankin jihar Katsina.
Wallahi alhamdu, yanzu muna da structure kamar da na faɗi guda uku. Za mu yi local government zone coordinators, wanda duka local government ta Katsina State za su amfana da kowace local government da wani coordinator wanda shi zai jagoranci wannan tafiya.
Rochas Okorocha, wanda ya samu wakilcin Alhaji Musa Gafai, ya yi nuni da ire-iren wannan tallafi da wannan ƙungiya ke bayarwa al'umma ba a nan kawai ta tsaya ba, tana ba da tallafi na sana'o'i da kuma abubuwa da suka shafi al'umma, musamman a faɗin Afirka da kuma gida Najeriya. Alhaji Musa Gafai ya yi nuni da ire-iren wannan tallafi za su ƙara faɗaɗa shi, musamman a dukkanin ƙananan hukumomi da suka shafi yankunan da ke cikin jihar.
Daura zone muna da local government guda 12, Funtua zone muna da local government guda 11, Katsina zone muna da local government guda 11. Insha Allah nan ma mun kawo exco, su za su jagoranci wannan abun. Na uku kuma mun yi structure ta state executive, ita ce wadda ke da PRO, secretary, treasurer, financial secretary, PRO. Su ma haka mun yi creating mutane waɗanda za su jagoranci wannan abin, mutum 16 a faɗin jihar Katsina.
Hajiya Asiya Audu Yandoma na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da wannan tallafi.
A dama wannan ai already ana yin shi a Rochas Foundation shekara 16 da ta wuce, kuma insha Allah an zo an kawo shi a Katsina a ƙarƙashin tafiyar Alhaji Musa Gafai. Ina godiya dai da
Wani kira zaki ga wanda suke amfani da wannan tallafi?
To, su amfani da shi dai saboda wannan bawan Allah ya ji daɗi, shi ma Alhaji Musa da ya wannan ƙoƙari, Allah ya ba shi lada, kuma su yi amfani da abin da aka ba su.
Ta yi nuni da irin daɗewar da wannan ƙungiya mai suna Sabuwar Najeriya take yi a yankunan ƙananan hukumomi na jihohin Najeriya.
Daga bisani ta yi kiyasi da irin wayanda suke amfana da wannan tallafi, sun yi tunani mai zurfi wanda suka sami irin wayanda suka dace. Wayansu da suka amfana da wannan tallafi sun tofa albarkacin bakinsu a sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
Tallafi ne ga ƙungiya zuwa ga marasa ƙarfi wanda ake bayarwa. Shine dai ga sunan dai ana ba waɗanda ba sa da ƙarfi domin a tallafa masu gabatowar azumi na zuwa.
To, kowace ƙungiya ce gare ku?
Wakilin Kudu Youth Organization.
To, na ga akalla ana kiran mutum nawa nawa ne yana ansa wannan tallafi?
Eh, ana kiran mutane ne domin su ansa, za su raba wa marasa ƙarfi kamar yadda na faɗa.
To, ya kika ji da aka bada wannan tallafi?
Gaskiya na yi farin ciki, kuma ina mai godewa Allah da kuma godiya ga Gafai da haɗin gwiwa da Gidauniyar Rochas ga baki ɗaya dai muna godiya.
Gidauniyar Rochas.
Ubangiji Allah ya sa wannan azumi da za a yi da duk kuma wanda suka tallafa ma, dan duk wanda aka tallafa ma ya kai buɗe baki ya zai ci abin da ya ji, ga baki ɗaya za su samu ladan wannan abun.
To, me ya kiran ki ga masu hannu da shuni wajen ganin cewa sun tallafi mutane kamar haka?
Gaskiya ina kira ga masu hannu da shuni a kan su, ba kai kadai bane ba, idan Allah Ubangiji ya wadata ka da samun wata ni'ima, to ka wadata kowa da ita, domin duk lokacin da ka bada, wanda ya amfani da ita ya ji daɗi, Allah zai baka lada a lokacin.
Samu tallafi?
Na samu tallafi, alhamdulillah.
To, ya kika ji da aka ba ku wannan?
Masha Allah, Allah ya kara ma Annabi daraja.
To, me kiran ki ga masu hannu da shuni bisa ga irin wannan lamarin?
To, Allah ya kara buɗi na alkhairi, Allah ya sa a yaka.
Ko kina da kira ga ire-iren mutanen da suka asasa wannan abun, domin akwai su da yawa, domin su tallafi mutane kamar haka?
Mutane na da bukata, akwai marayu, mu ma nan marayu ne, kuma muna da marayu. To, a ƙara tallafa daraja Annabi da Alkur'ani.
Taron ya samu halartar manya-manyan ƙungiyoyi a faɗin jihar.
To, wannan abu na alheri, dama wannan abin shi ma gado yake, baban shi ma haka yake. Tun da mun shekara 30 muna tare da baban shi, kuma shi Musa tun yana ɗan ƙarami muke tare da baban shi, kuma har yau, har gobe, har jibi ma. To, kiran da nake ga mutane waɗanda ake ma wannan alheri, tun da ba yanzu aka fara ba, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Alhaji Musa da shi da wannan Rochas Okorocha da suka ƙaƙaro wannan al'amari.
Daga Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.